Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saki Reshe, kashi na 11. A nutse Ammar ya sanar da ya mu'allim yadda suka yi da Barista Kamal. Murmushi ya mu'allim ya cike da farin cikin ganin wannan rana, wacce za su sauke nauyin da Allah ya dora musu. Za su damƙa amana a hannun mai ita salin alin. Kada ka damu, ba komai, ka je ka ji abin da zai faɗa maka gobe. To Abba. Washe gari bayan Barista Kamal ya iso, ya sanar da Amar inda zai same shi. Tare suka je da Nashwan, Barista Kamal ya kalli Amar ya ce, "Mu je ne maka bayani." Ba damuwa, kamar bayanin kuma menene a gaban shi. Tsaye Kamal ya da idon shi akan Nashwan na wani lokaci kafin ya ce, "Ka yadda da shi?" Amar ya murmushi haɗi da cewa, "Fiye da kaina." Barista Kamal ya ce, "Ka tabbatar Amar, ka san fa ba wa mutum yadda 100%." Ba damuwa barista, ka faɗa, wannan daban yake cikin mutane. Na yadda da shi fiye da yadda na yadda da kaina. Dan shiru barista ya kafin ya ce, "To shikenan tunda ka ce haka." Bayanin komai na gado da tarin dukiyar mahaifiyar shi ya yi mishi, barista ya dora da cewa, "Dukiyar ka na hannun ni da ya mu'allim. Bayan rasuwar iyayenka muka ɓoye ta a Amerika, muka kuma tabbatar babu wanda ya sai fitar da ita daga Amerika. To yanzu lokaci yayi da za mu mallaka maka kayanka. Da sa hannun ya mu'allim ne akai, kuma alhamdulillah ba wata matsala da ta faru. Yanzu sai ka sa hannun ka karɓi dukiyarka." A kiɗime Nashwani ya ce, "Ka ce dukiyar Amar ta fi duk abin da 'yan Afirka suka mallaka gaba ɗayansu?" Murmushi barista ya haɗi da cewa, ko da kuwa za a haɗa bajet ɗin kafa African countries na shekara 10 ba zai kai dukiyar Amar ba. Kwat Nashwani ya haɗi yawo ba shiri. Shiru Amar yana tunani dan shi kuma ya daɗe da fita a ran shi. Tun da ya rasa Basma ya daina jin daɗin duniya, ƙyalƙyalanta da ƙawarta sun daina burge shi. Da a ce na tare da Basma ya ji wannan labarin, da sai ya kamar ya yi hauka dan daɗi, dan zai mayar da ita sarauniya a cikin mataye, zai ciyar da ita daɗin duniya. Amma yanzu ko kusa bai ji daɗi ba, ya ma fara tunanin ya rabar da gaba ɗaya dukiyar. Ban ji ka ce komai ba, Kamal ya faɗa yana kallon Ammar. Kafin Ammar ya yi magana da shi ya saurin cewa yanzu zai saka hannu dukiyar ta dawo hannunmu. Jikin shi na rawa ya ɗebi takardun ya miƙa wa Ammar ya ce, "Saka hannu brother, yi maza ka saka hannu." A jiya zuciya Ammar ya sauke haɗi da kallon barista Kamal ya ce, "Da ta tawa za a bi da an raba wa talakawa marasa ƙarfi gaba ɗaya dukiyar, amma ka bari ne shawara da Abba." A kiɗime Nashwan ya ce, "What? A rabar da dukiyar komai ka ce?" Ya faɗa out of sense. Wanda ya bawa Ammar da Kamal mamaki. Eh, amma sai abin da ya mu'allim ya ce. Shiru Kamal yana zuba wa Nashwan ido. Har aka gama magana Nashwan bai ƙara cewa komai ba. A ƙasan zuciyarsa Allah kaɗai ya san me yake ji. Da suka dawo ya sanar da Hajara da Madi yadda suka yi da Kamal. Cewa suka yi shawara da ya mu'allim, abin da ya ce shine daidai. Haka ya ƙara ƙuntata zuciyar Nashwan. Ganin kwana kusan 3 Ammar bai ƙara maganar ba, ya sa Nashwan matsa mishi ya dame mishi da maganar. Dole ya takura Ammar suka tafi Zamfara. Bayan Amar ya sanar da ya mu'allimin da suka yi da barista, ya mu'allim ya ce, "Haka ne, mun yi iyayenmu. Yanzu kai kuma sai ka karɓa ka ɗora daga inda muka tsaya." Karaf Nashwan ya ce, "Yauwa, shine dai nima abin da na gani. Ya karɓa kuma mu ci gaba da juya ta har iyakar rayuwarmu." Ammar ya sunkuyar da kanshi ƙasa ya ce, "Inda san raina ne a rabar da ita, Allah ya kai ladan ga iyayenmu." Ai Nashwan ji yayi tamkar Ammar ya watsa mishi wuta. Iskar falon ta yi mishi kaɗan, dole ya buɗe bakin shi yana shakar numfashi. Babu yadda ya mu'allim bai yi da Ammar kan karɓar dukiyar shi ba, amma ya ƙi. Da kyar ya mu'allim ya shawo kan shi yadda a cigaba da ajiyewa zuwa gaba ga abin da Allah zai yi. Nashwan ya yi damo yana sauraron su, bai sake cewa komai ba. Bayan an gama magana Ammar ya ce, "Abba, idan ba damuwa a sama mana aiki." Ya mu'allim ya ce, "Ina fa damuwa Ammar, insha Allah zan karɓi takardun ku na bincika muku." Bayan kwana 2 abin duniya ya tare yi wa Nashwan yawa, ya rasa inda zai sa ran shi, shi kaɗai a ɗaki ya kai goro ya kai mari yana tunanin mafita. Ammar ya shigo yana kallon Nashwan ya ce, "Kai kuma lafiya?" Banza Nashwan ya yi da shi, "Ina takardunka?" Ammar ya tambaye Nashwan. Sai da aka ɗauki lokaci kafin ya ce, "Me za ka yi da su?" Abba ne ya ce mu bashi. Tsaki ya ja cikin ranshi ba tare da ya yi magana ba. Sai da Ammar ya yi wajen kwana 5 yana bin kan Nashwan akan takardun shi kafin ya bashi. Cikin sa'a ba a sati ɗaya ba ya mu'allim ya samar masa aiki a nan Zamfara, kasancewa yana da alfarma. Ammar a Kirku yayin da aka samo wa Nashwan a wani babban kamfani. Da weekend Ammar da Nashwan suka tafi Kano, dama kowane weekend a Kano suke yin shi. Bayan sun yi wanka sun huta sun ci abinci, Ammar ya kwanta. Hajiya Tanya na can abin duniya ya addabe ta, ta rasa inda za ta sa ranta ta ji daɗi. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Kai, kai, kai! Hajiya Tanya ta faɗa tana cire ɗan kwalanta haɗi da sanya hannu tana yamutsa gashin kanta. "Miƙo min sigari ta." Ba mu suna ya nemi kuma tana tsare ta da ido. Ta kunna sigarin ta shaƙa da ƙarfi haɗi da ɗaga kanta sama ta busa hayakin. Tana da fara kanta. Ta lura da yadda Naya ne ya kafe ta da ido, yasa ta zuba mishi harara tana hura hanci da ce, "Uban me?" Numfashi ya fitar kafin ya ce, "Me ke damin ki yanzu?" "Ubanka ke damuna." Na ce ubanka ke damuna. Tunda kai shaka tafi ne a sararre mara amfani, baka kula da abubuwan da suke faruwa. Kana ganin tsinannen yaron nan ya ƙi sakin jiki da ni? Ya bani dama ne abin da zan yi na auna shi inda ya dace? Wallahi duk sanda na kalle shi wani abu ke tokare min zuciya. In ji kamar in shaƙe la'ananne, ta faɗa kamar mahaukaciya. Na lura wankin hula na neman ya kai mu dare. Idan ban miƙe min abin da ya dace akan lokaci ba, komai yana iya faruwa. Shaƙar sigarin ta yi ta busar kana ta ci gaba. Idan muna so mu yi saurin samun nasara akan shi, dole mu samu haɗin kan ɗaya daga cikin yardaddin shi. Sai mun jawo wani nashi wanda ya yarda da shi ya amince mishi sosai jikinmu, sannan za mu samu biyan buƙata.
Gashi duk waɗanda yake tare da su suna da shegen taurin kai, musamman wancan bakin munafikin Annabimin Ibrahim. Ya kame komai ya kadan da ne kamar na gyatuman shi, dan iska tsohon Najadu. Ya karasa magana tana busa hayakin tabar da ke bakinta, tana hura hanci cike da takaici. Kusa da ita ne dawo haɗi da zare karan sigarin daga bakinta ya kai bakin shi ya shaka ya busar, kana ya ce, "Shi yasa duk da rashin amfani na na birana na badari na jawo mana ɗaya daga cikin makusantan shi jikina." Cikin rashin fahimta Hajiya Tanya ta ce, "Me? Ban gane ba." Ƙara shakar tabayi yana faɗin, "Na samu nasarar karkato da hankalin ɗaya daga cikin amintattun shi." Ido Hajiya Tanya ta zaro a tsorace ta ce, "In ce dai baka kwafsa mana ba ka jawo mana babu ko? Uban wa ka jawo mana?" Daga bakin ƙofa ta ji an ce, "Ni ya jawo, bai jawo babu ba." Da sauri ta kalli bakin ƙofa, ganin Nashwan tsaye, hannun shi sanye cikin aljihunsa, fuskar shi ɗauke da silent killer smile, yasa ta zaro ido. Basma zaune a falo tana sauraron littafin Hawwa'u Ejid da kyauta a tashar Al'ajabi TV da ke YouTube. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Lalle rabo ajali, ni hal da Nila kun ga rayuwa. Amma na tausaya wa Najwa." Ina bata gyara ɗaki ba, yasa ta miƙewa a hankali ta shiga bedroom. Cikin nutsuwa take gyara ɗakin tana ci gaba da sauraron littafin rabo ajali. Littafin da ya ɗauke mata hankali gaba ɗaya, ta manta wayar na kan gado. Ta yabe bedsheet tana kakkaɓewa, abin da tsotsayi wayar ta faɗa bayan gado. Rolling eyes ɗinta ta yi kafin ta durƙusa tana ƙoƙarin ɗauko wayar. Yasa da ta ji hannunta ya taɓa wani abu ta jawo da sauri. Tsaki ta ja ganin leda ɗaure da abu a ciki. Har za ta mayar ta ji kamar littafi, don haka ta fasa maiwa ta buɗe ledar. ID card ta gani ta ɗauka tana dubawa. Da bata gane komai a jiki ba ta mayar cikin ledar, ta kulle ta sunkuya za ta mayar inda ta gani. Cik ta tsaya ka sake, fuskar ta cike da abubuwa da dama. Lokaci ɗaya duk ilahirin jikinta ya soma tsuma yana bari. Hannunta na karkarwa, idon ta ya jajir kamar gauta. Ta ƙara buɗe ledar, idon na cikowa da hawaye. Ta ɗago national ID card ɗin tana ƙara dubawa. Tabbas hoton Zaman ne. Amma me sai dai sunan da ke jiki ba ƙaramin birkita mata lissafi yayi ba. A fili ta karanta sunan Michael Emmanuel. Idan da ta kai wajen religion ta ga Christian. Da sauri ta zazzage ledar, akan Bible idan ta ya fara sauka. Kafin daga baya idan ta ya sauka akan wasu hotuna. Wata irin muguwar rawa kaf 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 jikinta ke yi. Ta ɗauko hotunan Zaman da ke tsaye gaban fasto a coci, riƙe da hannun wata mace cikin shiga aure. Sauran hotunan ne suka tabbatar mata da hotunan aure ne. A tsorace Hajiya Tanya ta ce, "Baka da hankali ne Nayan? Ka san abin da ka janyo mana kuwa?" Fuskar Nashwan ɗauke da murmushi ya tako gabanta, ta yadda suna iya juyo numfashin juna, ya jefa idon shi cikin nata. Ina faɗan, "Kakki damu, babu wata matsala. Ni abokin harƙalla ne yanzu, ba abokin adawa ba. Tafiyar mu ɗaya ce, duk tsuntsu ɗaya muke jefa. Dole sai da ni za ku cimma burinku. Tun kan a haife ni ke abu ɗaya kin kasa kaiwa ƙarshen abin. Haka ni ma dole sai da ku zan cimma burina." Bayan Hajiya Tanya ta ji haɗi da fashewa da mahaukaciyar dariya tana dafa hannu ta ce, "Uhuhu, shekiya naira mai raba uwa da ɗanta, mai raba uba da ɗan shi, mai raba miji da mata, mai shiga tsakanin rayuwa da nan bashi. Wato dai babu wata soyayya da ta wuce da kuɗi." Babu, ta bawa kanta amsa tana tsagaita dariyarta. Tana kallon su ta ce, "Tam, yanzu ta ina za mu fara?" Kafin na yi magana Nashwan ya yi saurin cewa, "Da rufe ƙofa idan za ku yi magana." Ya karasa magana yana kashewa Hajiya Tanya ido. Wanda ya sa gaba ɗaya tsigar jikinta da gashin jikinta miƙewa. "Zauna," Nashwan ya faɗa idan shi cikin nata. Saurin kawar da idan ta daga kanshi tana zama ta ce, "Me abu na gaba?" "Yarda. Dole mu yadda mu aminta da junanmu. Kada wani ya yi abu ba tare da sanin mu ba." Nayan ya faɗa yana kallon Nashwan. A hankali Nashwan ya zauna haɗi da harɗe ƙafafuwan shi yana murmushi, idan shi akan Nayan ya ce, "Yarda? Babu abu mafi illa a rayuwar ɗan adam kamar yarda da sauran amincewa mutane. Yarda babban matsala ce ga mutum. Don haka kada ka yarda da kowa, ka zama naka na kai kaɗai." Kan shi karkata ga Hajiya Tanya ya ɗage mata gida ɗaya ya ce, "Ko?" Yanayin yadda ya mata magana ya kashe mata jiki, gaɓoɓin jikinta suka mutu. Cikin sanyin jiki ta ce, "Ta yaya za mu iya yarda da kai?" "Yarda, yarda, yarda. Ina tunanin kamar yanzu ne magana akan yardan nan ko? Ko ni ban ce ku yarda da ni 100% ba, dan ni ma ban gama yarda da ku ba." Kallon juna Hajiya Tanya da Nayan suka yi kafin suka mayar da kallon su ga Nashwan. Gani yadda suka tsara mishi ido ya sa shi cewa, "Barista Kamal S Alƙali ya zo." "What?" Hajiya Tanya ta katse shi cikin tashin hankali. Idan shi juya haɗi da cewa, "Me yasa haka ne?" "Ai dai kya bari ki ji ƙarshen zancen ko?" Ya wuta hadiya tana faɗin, "Ina jin ka." Wai Hajiya Tanya komai ba, ya sanar da ita duk abin da ya faru. Kana ya dora da cewa, "Dan bakar mugunta irin ta mutum da ganin ƙyashi, duk irin halaccin da iyayena suka yi mishi bai gani ba, shine zai ce wai tunda ya rasa Basma shikenan komai ya fita a ran shi. Baya son komai, babu sauran wani jin daɗi da ya rage mishi, wai a rabar da dukiyar. Amma yaron nan an yi ɗan iska, mugu mai bakar zuciya, wato duk abin da ne ya tashi a banza kenan, ba da wata riba. To wallahi yayi ganganci dan yana wasa da wuta ne. Zan iya kashe duk ran da ke neman tsayawa a gabana da dukiyar nan." Hajiya Tanya ta faɗa tana huci. "Ba babban munafiki sai ya mu'allim," cewar Nayan. "Ai ku kun ga matsalar ku, ba ku yin abu da ilimi da tunani. So ku rage saurin fushi. Da murmushi da dariya ake cimma ko a kawar da abin da kuka da ɓacin rai suka kasa. Ya mu'allim ya yi ƙoƙari a wannan karan, dan ba dan shi ba da tuni an rabar da dukiyar." A jiya zuciya Hajiya Tanya ta sauke kafin ta ce, "Ku je ku bani ne tunani na san abin yi." Na yanzu yi magana ta ɗago jajayen idanuwa ta zuba mishi. Tana yi mishi alama da Nashwan.
Komai na duniya ya tsaya mata cak, jinta da ganinta suka ɗauke, hankalinta da nutsuwarta suka yi tafiyar burgu. Ta jima haka kafin ta ja baya da sauri tana watsar da hotunan hannunta. Ta shiga girgiza kanta tana faɗin, "A'a, no, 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 ba haka ba ne ba. Ba gaskiya na gani ba, ba gaskiya ba ne. Akwai dai wani abu, amma hakan ba za ta taɓa kasancewa ba." Ta ƙarasa magana hawaye na gangarowa daga idanta. Da gudu ta yi falo kamar wani abu za ta ɗauko, ta faɗa saman sofa tana mayar da numfashi. Ta ma rasa abin yi, ta rasa abin yadda. Ta rasa ta inda za ta fara tunani, ta rasa komai, komai ya kunce mata. Jin an turo ƙofar falon ya sa ta saurin miƙewa tana faɗin, "Waye kai, Zaman?" Tirse yana binta da kallo kafin ya ce, "Ban gane waye ne ba." Ba ta yi mishi magana ba, ta ji hannun shi zuwa bedroom. "Me wannan, Zaman? Me wannan? Me alaƙa ka da su? Me dangantaka ka da Bible da sarƙa da cross? Me ya kai ka coci har kai hoto?" Ta faɗa tana nuna mishi hotunan da ke zuba a ƙasa. "Hotuna a coci, Zaman? Me ya kai ka? Me ka je yi coci har kai hotuna kana sanye da kayan ango riƙe da hannun amaryarka?" Ko dakatar da magana ta yi sai a lokacin ta tuna wani abu. Da sauri jikinta na bari ta nufi hotunan ta ɗauke su. "Aure. Hotunan aure ne, Zaman. Me hakan ke nufi? Me ke faruwa ne, Zaman? Me ke faruwa? Waye kai? Daga ina kake? Daga wace duniya ka fito?" Ta jera mishi tambayoyin a lokaci ɗaya tana durƙushewa haɗi da fasa kuka. Tana ci gaba da faɗin, "Waye kai? Dan Allah ka sanar da ni gaskiya a kanka." Zaman da ke tsaye fuskar shi ɗauke da murmushi, ƙasan zuciyar shi kamar za ta fashe saboda tsoro da tsallen kiɗima. Duk inda kake tunanin tashin hankali, hankalin Zaman a matuƙar tashi yake. Da ƙyar fara ɗaukar step yana nufarta. "No Zaman, kar ka sake ka ƙara so inda nake. Ka tsaya a nan ka yi min bayani." Ƙara ɗaukar step yana ƙoƙarin haɗe tazarar da ke tsakaninsu. Ta yi saurin miƙewa a haukace, ta saka gaba ɗaya ƙarfinta ta hankaɗa shi baya. Ta ɗauki glass jug da ke kan bedside cike da ruwa ta jefa mishi tana cewa, "Baka ji abin da na ce maka ba? Kada ka sake ka ƙaraso inda nake, ka tsaya a nan ka faɗa min komai me za ka faɗa min." Murmushi yana bin glass jug ɗin da ya tarwatse da kallo, wanda in banda Allah ya sa ya yi saurin matsawa da sai ya illata shi, bai kuma ƙoƙarin nufa inda take ba ya fice. Da ƙarfi ta shiga ƙwala mishi kira, "Zaman, Zaman, ka dawo ka sanar da ni komai, in ba haka ba zan mutu, mutuwa zan yi idan baka sanar da ni ba. Shirinka zai iya tarwatsa min zuciya." Bai ko juyo ba, ya fice harabar gidan ya shiga mota ya fige ta. A ƙwaya idon shi zaka fahimci tsatsan ɓacin ran da tashin hankalin da yake ciki. Tunda Zaman ya fice bai dawo gida ba har wajen ƙarfe 2 na dare. Basma kama anan inda take zaune tana kuka, bacci barawo yayi awon gaba da ita. Bata farka ba sai wajen ƙarfe 10 na safe, hasken rana ne ya haske mata ido wanda ya sa dole ta buɗe idonta. Ganin haske ya sa ta saurin buɗe idon tangaram, "Subhanallahi," tace tana miƙewa da sauri. Banɗaki ta shiga ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah. Ta daɗe tana jera addu'o'i kafin ta miƙe ta koma falo ta zauna saman kujera ta yi jugum. Har dare babu Zaman, babu labarin shi. Jin yunwa na neman yi mata lahani ya sa ta shiga kicin, ta haɗa tea ta shanye a cikin kicin ɗin tana daga tsaye. Ta dawo falo tana zaman jiran tsammani, ba tare ta sani ba bacci ya awon gaba da ita. Shiru shiru har kwanaki 5 babu Zaman, har abin ya fara bata tsoro. Ta shiga tunanin ko dai ba lafiya ba. Hankalinta ya yi mummunan tashi sosai, ta shiga tuhumar kanta akan duk abin da ya same shi ita ce sila. A ranar kwana na shida tana kwance a ƙasa a falo tana bacci sama-sama, ta jiyo bugun ƙofa. Da sauri ta miƙe don a zatanta Zaman ne. Kasancewar da hijabin ta yi sallah a jikin da bacci ya ɗauke ta, ya sa ta fita. Fuska ta ɗauke da murmushi cikin zumuɗi don ta manta da abin da ya mata. Ta sa ranta ko ya dawo ba za ta sake tada mishi magana ba. Yanayin fuskar ta ne ya canza ganin baƙuwar fuska. Sama sama suka gaisa da mutumin saboda gabanta da ke faɗuwa da fargaba ko wani abu ne ya samu Zaman. Mutumin ya ce, "Ina mai gidan?" "Baya nan," ta bashi amsa a nitse. "Lafiya kuwa?" ta tambaye shi. "Lafiya lau, ni ne mai gidan nan da kuke haya." Da sauri ta ce, "Haya kuma?" Dan ita Zaman ya ce mata gidan shi ne. "Eh, haya, kuɗin wata 3 ya biya, kuma yanzu har kun shiga wata na shida." Cikin rashin fahimta ta ce, "Haya wace iri kuma, malam?" "Haya dai da kika sani," mutumin ya faɗa yana gyara tsayuwar shi. Ya ɗora da cewa, "Ko ke baki san haya ba?" Da ido kawai take bin shi, ta kasa furta ko da kalma ɗaya. Ya ci gaba da cewa, "Ni na bashi gidan haya. Komai da kika gani a gidan hawa kuka same shi, babu abin da ya zo da shi sai kayan sawar shi. Amma daidai da cokali a nan ya same shi." Kwatta haɗe yawu tana zazzaro ido kamar mara gaskiya ta ce, "Baya nan, idan ya dawo zan sanar da shi." Fuska ya tsuke yana faɗin, "Gaskiya na gaji da wannan yawo da hankalin da ake min. Wallahi idan na sake dawowa, ko yana nan ko baya nan, sai kun bar min gidana. Haba, na gaji." Ya faɗi haɗi da can tsaki yana barin wajen. A hankali ta fara jan ƙafafuwanta tana komawa cikin gidan. Jiki ba ƙwari ta zube a ƙasa tana tuno lokuta da dama da Zaman ya faɗa mata wannan gidan shi ne. Ya faɗa mata ya fara irga. Kanta da tafi da ke juya mata tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da ni ne?" Jikinta ba ƙwari ta jawo wayarta ta latsa lambar shi a karo na ba adadi, ta ji ta a kashe. Ajiyar zuciya ta sauke ta jingina bayanta da jikin kujera. Tana ɗora wa kanta laifi. Gani take kamar ita ce ta jawo komai. Wataƙila da ta nutsu sun yi magana da ya fiye mata. Bayan kwana 3 shiru dai ba Zaman, a ranar ne mai gidan ya dawo, iya tijara da fallasa ba su mata a wajen mai gidan. Ya yi mata rantsuwa da Allah duk ranar da ya ƙara dawowa sai ta fitar mishi daga gida. Ta yadda da hakan, ya yi kwafaɗi da barin wajen yana tauna goro. Dole ta sa Basma ta fara tunanin mafita, don ta san yadda mai gidan bai da mutunci ya sake dawowa korar ta zai yi.
Hankalinta a tashi ta shiga ɗaki ta hau binciken cikin kayan shi ko za ta ga wani abu da zai sada ta da inda yake. Har ta gama bincike ko ina bata ga komai ba. Ta zauna a bakin gado tana nishi da haki, bakin ciki ya sa ta fashewa da matsanancin kuka mai cin rai. Ta daɗe tana kuka kafin ta miƙe tana mayar da kayan. Ta ɗauko rigar shi, wani abu ya faɗo daga aljihun rigar. A hankali ta kalli abin. Ganin ɗan ƙaramin kati ya sa ta kai hannu ta ɗauka. Gate pass ta gani na Jaiz Guest House. Jiki na rawa ta miƙe ta zumbula hijabi ta zare jakarta ta fice, ba tare da ta san inda hotel ɗin yake ba. Mai adaidaita sahu ta tare ta nuna mishi katin tana faɗin, "Ka san wajen nan?" Wani irin kallo jefa mata kafin ya ce, "Eh, na sani." Ƙasa ran shi yana mamakin abin da zai kai kamilan mace irin wannan dandalin mashaya. Ya manta an ce ko daga gidan karuwai kaga mutum ya fito, kai mishi uzurin akwai abin da ya kai shi. A kyautata wa mutane zato. Har suka isa zuciya tana bugawa, ta fito ta biya mai adaidaita sahun, kana ta tsaya tana karewa wajen kallo. Ganin yadda matan wajen suke kamar tsirara ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Wani ta gani a tsaye a gefe, ta matsa kusa da shi ta yi mishi sallama. Bai amsa bai bi ta da ido. Don Allah tambaya nake. Cikin maye ya ce mata, "Ya tambaye ki, ina jin ki." "Don Allah ka san Zaman?" Fuska ya ɗan turɓune alamar tunani, ya yi wajen minti 1 kafin ya ce, "Anya a wajen nan akwai wani mai suna Zaman kuwa?" "Eh, sunan shi Zaman. Na kuma yana zuwa nan. Ina gaba da sunan shi na ainihi ya zo nan ba. Kin san idan za a shigo bariki ɓoye sunan gaskiya ake saboda tsaro." Dan shiru dai tana tunani, muryar ta katse mata tunaninta. "Ba ki da hoton shi?" "Ina da shi," ta faɗa tana zuge jakar. Ta ciro wayarta da sauri ta nuna mishi hoton Zaman. Ido ya zaro a matuƙar tsorace, jikin shi ya ɗauki kyarma. "Gai, bora uba," ya faɗa cikin matsanancin tsoro, jikin shi yana rawa. Yadda ka san ya ga mutuwar shi. Yadda ta ga yanayin shi ya canja daga ganin hoton Zaman ya tabbatar mata da ya san shi. "Ka san shi ne?" "Yarinya, ina kika san mugu? Eh, me ya alaƙar ki da shi? Na ganki haka kamar mutuniyar kirki, da alama baki san waye shi ba ko?" Mugu, ta maimaita sunan a saman leɓenta. A hankali ta shiga tunanin kalaman mashayin. Idan da ke mata yaji yaji ta dago ta zuba matashin saurayin tana faɗin, "Dan Allah ina zan same shi?" "Ta wa zai kawo mugu nan yau? Idan kina neman shi sai dai ki je gidan caca na G Club, yana can yana buga caca." Caca, ta maimaita cikin ranta. Impossible, gaskiya ba dai Zaman ɗina ba. Gaskiya ba dai Zaman ɗina ba, sai dai ko wani. A zahiri kuma murmushi dai tana gyara tsayuwarta ta ce, "Kalli hoton nan, kalli hoton nan da kyau ka gani, shine wanda kake magana akai kuwa?" Ba tare da ya kalli hoton da take nuna mishi ba ya ce, "Ke, ko a gikin mutuwa na ga mugu zan gane shi. Da haka idan neman shi kike yi sai ki je G Club." Ya karasa magana yana barin wajen ba tare da ya jira abin da za ta ce ba. Mai adaidaita sahu ta tare ta ce mishi, "Malam, ka san G Club?" "Waye bai san G Club a garin nan ba? Shiga na jefa ki kawai." Bata kuma magana ba ta shiga ta zauna. Dan ta kula mai adaidaita sahun dan Jabros ne. Kuɗin shi ta bashi, bayan ta sauka sai da ta tsaya ta karewa wajen kallo. Cikin ranta tana maimaita duk addu'ar da ta zo bakinta. Dan tun daga waje ta fahimci ba wajen arziki ba ne. Tana rabewa ta shiga saboda yadda mutanen wajen ke kallon ta kamar wata halitta ta daban. Dan shiga jikinta ba ta zuwa irin wajen ba ce. Daga gefe ta tsaya tana karewa wajen kallo, haɗi da tunanin ta inda za ta fara nufa don ta tambayi ina Zaman yake. Daga bayan ta ji murya wani bugagge yana cewa, "Ya dai?" Sigarin hannun shi ya zuƙa da ƙarfi kafin ya ce, "Ya aka yi ne?" Muryar tana rawa ta ce, "Zaman nake nema." "Zaman kuma? Waye wani Zaman?" "Mugu," ta faɗa a rarrabe kamar mai koyon magana. Yana tangadi shi kaɗai a tsaye ya ce, "Ke ni ban san wani zamani ko mugu ba. Idan kina iya gane shi ki biyo ni na shigar da ke ciki. Na zagaya da ke ki gani ko za ki gane shi." Ya faɗa yana ƙoƙarin barin wajen. Da sauri ta ce, "Bari na nuna maka hoton shi ka gani ko za ka gane shi." Hannunta na rawa ta ciro wayarta ta nuna mishi hoton Zaman. Ido ya zaro kamar za su faɗo waje. Daidai lokacin da yake zuƙar sikarin da ke hannunsa ya ce, "Kutumar dumadu, ashe ke ma yar hannu ce. Dan duk mace ko namijin da ka gani da uban daba ba mutumin kirki ba ne, dan wuta ne. Tun a duniya ya karɓi tikitin shiga jahannama. Saboda wuta da ruwa ba sa haɗuwa." "Uban daba kuma? Wannan na jikin hoton fa nake nufi." "Shi dai yar mage zuwa, shi ɗin nake nufi ai. Duk wajen nan babu wanda bai san shi ba, sunan shi uban daba mai arna. Dan duk wani shege da ya kwana ya tashi a wajen nan ƙarƙashin ikon shege, shine uban duk wani arne ko shege da ke wajen nan. Ke ko baƙo ne kai, ranar da ka fara zuwa zaka san uban daba." Cikin rashin fahimta ta ce, "Arna kuma?" "Ke ba wai arna na kafirai ba, arna na manyan 'yan iska cikakkun shaiɗanu ake nufi." A jiya zuciya ta sauke tana cewa, "Dan Allah idan yana ciki min magana da shi." "Baya nan yau, baya zuwa nan. Kowace rana da inda yake zuwa, idan kina son ki same shi yau, sai dai ki je gidan giya na Mami Club." "Ka tabbata zan same shi a can?" "A'a, ban tabbatar ba, don uban daba shege ne, baya zama waje ɗaya, kamar kifi haka yake da yawo." Bata bi ta kanshi ba ta fice.
Ta yi sa'a tana fita ta samu adaidaita sahu, ba tare ta yi magana ba ta shiga ta zauna. Ta jikin miro ya kalle ta ya ce, "Ina zan kai ki, Hajiya?" A taƙaice ta ce, "Mami Club." Har suka isa tana tunane-tunane. Ganin ya daɗe da yin fakin bata fito ba ya sa shi cewa, "Hajiya, mun ƙaraso." "Jirani kawai," ta ce tana ficewa. Kanta tsaye ta shiga ciki, har bakin wajen da ake sayar da giyar ta shiga. Bata kula da yadda mutanen wajen ke binta da kallo ba. Mai sayar da giyar ta yi wa sallama bai amsa mata ba ya ce, "Lafiya?" Kasancewa ya ga ba irin mutanen su bace. Kafin ta bashi amsa kusan gaba ɗaya ɗaukacin mutanen wajen sun zagaye ta. Wasu na zuba mata uwa harara, wasu har da madoki a hannunsu. Bakinta na rawa ɗan tsorace ta ce, "Tambaya nake." "Ki je masallaci mana, ko kin ganin ya miki kama da matambaya?" Gabanta na faɗo yayin da kirjinta ke dukan uku uku ta ce, "A'a, wanda nake nema ne aka ce min yana nan." "Waye shi?" Wani ya tambaye ta. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 12. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.